الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Na'am.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
السلام ورحمة الله.
A yau muna Litinin 10 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida, inda muka kwana a aya ta 54, za mu tashi aya ta 55, shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una. A kafin mu shiga ayar da muka kwana ta jiya, akwai wasu matsaloli guda huɗu wanda lokaci ya yayi, saboda haka muka kwana a kansu. Na farko, ita ayar manyar tadda minkum an dinihi, wato ƙira'ar mutanen Madina da Sham kuma manyar tadid minkum an dinihi da dal guda biyu. Yawa shi kuma shauran makaranta sun karanta da tadhi'ifi manyar tadda. Wannan kuma yana daga cikin ijazi na Alƙur'ani, saboda wato mu'jiza ta Alƙur'ani, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a bisa riddarsu, kuma wannan riddar da za a yi, Alƙur'ani ya ba da labarin za a yi riddar, kuma a lokacin ma ba a lokacin Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka labarin gaibu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Saboda haka abin da ya faɗa ɗin haka ya faru bayan wani lokaci. Kaga kenan kamar ayat tana magana akan ahalur riddati kenan, wanda suka yi ridda bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibnu Ishaq al-Muttalibi kenan ko ya ce lokacin da aka karɓi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya intiqali zuwa sarkinsa subhanahu wata'ala, saboda haka Larabawa sai suka yi ridda, sai dai guda uku, wato sai dai masallaci guda uku, ma'ana mazauna gurin masallatai guda uku. Na farko masallacin Madina, masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato mutanen Madina kenan wanda suke zaune a Madina. Sannan na biyu masallacin Makka, sai na uku masallacin Ju'atha. Sai ce riddarsu kuma wato taka su gida biyu. Akwai wanda suka yi ridda Suka yi watsi da shari'a gaba ɗayanta, suka fita daga musuluncin gaba ɗaya ka cokan bayan wafata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma waɗanda ba fita suka yi daga musuluncin gaba ɗaya ba, a'a, abin da suka yi watsi da shi shine wajabcin zakka. Suka ce su gaskiya zakka yanzu ba za su bayar da ita ba. Akwai wanda suka yi tawilolinsu daban-daban. Allah ta'ala ya faɗa cewa a can maganar zakka, khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Sai suka ce Allah ta yi khuz da manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah ka karɓa daga dukiyoyinsu, kai kuma sayyidina Abubakar ba manzo ne na Allah ba, wancan umarnin da annabi Allah yake, tunda manzo Allah ya wafati kai yanzu ba za mu baka ba. So da haka suka ƙi ba da zakka, sun suka ce ba yanzu ba za su yi ba, za su yi azumi, za su yi sallah, amma ba za su ba da zakka ba. Shi kam sayyidina Abubakar As-Siddiq Allah ya ƙara masa da ya yaƙe su gaba ɗaya. An fahimta? Ya tura Khalid bin al-Walid da runduna ya yaƙe su da takobi kuma ya ribace su, absa abin da yake mashhuri ne daga tarihin asira. Wannan na ɗaya kenan. Labari ne Ƙur'ani yake bada cewar wasu za su yi ridda tun kafin lokacin. To ku sani tun kan lokacin ya zo, in ma kun yi riddar to Allah zai zo da wasu mutane waɗanda suna son Allah, yana son su, suna son Allah, ga su fasu, ga su fasu, ga su fasu. Na biyu, su waɗannan fasaufa ya tillahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ajiya mun ba da fuska ƙwaya ɗaya daga cikin fuskokin da aka faɗa na suwa Allah yake nufi da waɗannan. Muka faɗi ash'ariyawa, wanda kuma wannan fuska ɗaya ce daga cikin fuskokin da aka faɗa. Domin shi a gurin sayyidina Al-Hasan al-Basri da Qatadatu dan Du'ama, abinda suke gani a ayan nan sayyidina Abubakar take magana. Shine fa sawfa yati Allahu bi qaumin din yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Saboda me? Saboda shine ya tsaya wa lamarin addini bayan wafatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ayar suka ce ta sauka akan sayyidina Abubakar da wanda suka taya shi aikin da ya na yaƙar ahlur riddati. Imam Suddi kuma ya ce ta sauka akan mutanen Madina. Wasu kuma suka ce ishara ayar take zuwa wasu mutanen da a lokacin da ayar take sauka ma babu su. Babu su. Sau da haka sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda ya yaƙi ahlur ridda da wasu mutanen da lokacin da ayar take saukawa ba sa nan ma kwata-kwata, ba sa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su waye mutanen? Sai ya ce wahum ahya'un minal yamani. Wato wasu ƙabilu ne daga Yemen, daga Kinadata da Bujailata da kuma Ashja'u. Waɗannan duk ƙabilu ne a Yemen. Saboda haka da su sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda ya yaƙi ahalur riddati, da haka da su ake magana. To ɗaya fuskar ita ce wadda muka tsaya a kanta, kamar muka yi jazami ma cewar kan ayar kamar a kansu ta sauka, su ne ash'ariyawa. Yawwa, saboda haka lokacin da ya zo a hadisi, lokacin da ita ayar ta sauka, bayan saukarta da ɗan wucewa, to su wato mutanen Abu Musa al-Ash'ari ɗin nan suka zo, wanda ake ce musu Safa'inul Ash'ariyin ko? Yawwa, suka zo da ƙabilu daga Yemen ta hanyar teku suka zo akan jirgi. An fahimta? Shine kaga maganganun hadisan aƙida ɗin nan na wato yaya Ubangijinmu yake gabanin ya halicci halitta, wannan hadisin kana Allah wala shay'a ma'ahu zuwa shi yasa ake shine a ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu wato Sheikh Shatima kenan, dan Sheikh Almiskin, ya rubuta littafi ya sa masa Safa'inu Ahalil Yamani bi marsa imami sunnati Abil Hasani. Yauwa, yana ishara zuwa wannan kwamin da kuma hadisin da yadda zai kamar zai tattauna akan matsalar hadisin na aqida. Saboda haka littafi ne mai cike da fa'ida ƙwarai da gaske. To da haka su waɗannan ash'ariyawa suka zo akan teku ta hanyar kogi. Saboda haka sun samu ibtila'i a musulunci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mafi yawan buɗe-buɗe da aka buɗe Iraki da aka yi a lokacin Sayyidina Umar, mafi yawa a hannun ƙabilun mutanen Yemen ɗin nan ne. Mutanen Yemen ɗin nan ba su da dama. Ko maulidinsu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka duba ka ga yadda suke yi malam.
Za ka ga gaba ɗaya kamar kowa a garin ya fito kawai. Kamar kowa ya fito ana yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka mutane ne jarumai, kuma wannan jarumtar sun gaje ta har yanzu ɗin nan.
Na'am.
Har na yanzu, dan a yanzu a waɗanda suka rage ba wanda suka rage barazana ga Isra'ila a 'yan ƙungiyoyin nan na Larabawa kamar su waɗannan Husiyawa ɗin na Yemen ɗin. Ba ni jin akwai wanda suka yi wa Isra'ila ta'adin da suka yi musu, kuma suka gwada wa duniya yatsa, kuma aka kasa lankwasawa, sai dai ta hanyar sulhu ɗin, wanda kuma na ga Aljazira jiya sun sanar cewar an buɗe, an ba da dama a shigarwa da Falasɗinawa ɗin abinci. Kuma na ga su gwamnatin Misra ta tura da albaitul mutanaqil, wato irin gida mai tafi, irin gida mai wanda mai tafi da gidanka yawa, wanda ake ɗauke shi ɗin nan, komai da gida ne haka kawai za a aje shi, in an gama buƙata a ɗauke shi, komai kuma akwai a ciki.
Na'am.
Irin wannan albaitul mutanaqil da suke cewa, na ga an buɗe, dama fa suna bakin boda an tare. To amma dai na ga jiya Aljazira sun ce an buɗe. To saboda haka Abu Alhakim An-Nisaburi, Abu Abdullah, cikin Mustadrak ya rawaita hadisi da isnadinsa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara, shine maganar da muka yi, yayi ishara zuwa Abu Musa al-Ash'ari lokacin da wannan aya ta sauka, sai ya ce hum qaumu haza, yawa su ne mutanen wannan. Imam al-Qushairi ya ce fa atba'u Abil Hasan min qaumihi li'anna kulla mawdi'in udifa fihi qaumu ila nabiyyin urida bil atba'u.
Na'am.
Saboda haka wato mabiya Abil Hasan su ma suna daga cikin mutanensa. Kaga Abul Hasan al-Ash'ari kenan, yawwa, inji Imam al-Qushairi.
Na'am.
Yawwa, to na uku shine azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin ko. To wannan kaga matsala ce wadda take nuna tausasawa, wato su ɗin nan halin su ga muminai kamar ɗa, kamar tausayin uba ga ɗa ne.
Na'am.
Yawwa, haka lamarin su yake. A wajen kausasawa kuma kamar zaki in ya gano abin da yake so ya farauta. Yawwa, in za su kausasawa kafirai to kamar zakuna suke in suka gano abin da zai yake so ya farauta. Wajen tausasawa muminai kuma kamar yadda uba yake tausasawa ɗansa, haka suke. An fahimta?
Na'am.
Saboda haka yujahidu da fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu wasi'un alim. To ayar da za mu tashi ita ce faɗin Allah ta'ala, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una. Allah ta'ala ya ce Yahudu da Nasara ba su ne ya kamata su zamo waliyanku ba.
Na'am. Na'am.
Yawwa, wanda ya duk da mufassiru yayi jam'i ya ce inna ma awliya'ukum, to dai ya fi a bashi yadda Allah ya faɗa.
Yawwa.
An fahimta? Inna ma waliyukum din, saboda ai Qur'ani ƙarshe ne shi auliya'u din. In ka ce auliya'u a larabci dai sai kaga kamar haka ya kamata a ce, saboda ai ga Allah aka ce, ga manzansa, ga kuma allazina amanu, ko kaga ya ce auliya uku. To amma shi Qur'ani sai ya ce inna ma waliyukum. To ko a larabcan akwai dalilin da yasa Allah ya faɗa haka, subhanahu wata'ala bai ce inna ma auliya'ukum din ba. Za mu ji.
Na'am.
A dahir dai mujibincin al'amuranku shine Allah. Sau da haka manzansa sallallahu alaihi wasallam shi kuma muwalatun ku gare shi shine yi masa da'a cikin abin da ya umarni.
Na'am.
Sannan wallazina amanu, da wanda suka ba da gaskiya, muminai kenan.
Na'am.
Ba Yahudu da Nasara ne ya kamata su zamo waliyanku ba.
Na'am.
Yawwa, su ne suwaye muminan? Sai Allah ya kawo su fa. Muminan su ne allazina yuqimuna salata, wanda suke tsayi da sallah, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'una, alhalin suna masu kushu'i, suna masu kankan da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yadda shi ya fassara kenan. Duk da fuskar wahum raki'una din ita ma akwai ta, amma sababin sauka ne zai fassara cewar ruku'un ake nufi na haƙiƙa. An fahimta? A to ya faɗa cikin at-tashil, Ya ce Allah ya faɗi lafazin alwaliyu da lafazin mufaradi ne. Don me? Don cewar Allah ta'ala shi ya kaɗaita da wulayar. So da haka sai ya yi aɗafi da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma muminai afsa fuskar jerantawa. Da ya ce inna ma auliya uku, kamar yadda shi mufassir ya fara kawowa, to zai zamo zancen bai da asali, bai da kuma mai bi, ya zama kowa independent ne a aikin wulayar. An fahimta? Amma da Allah ya faɗi inna ma waliyukum, to sai ya zamana sifar wilaya wanda ya yi istiƙilali da ita shine Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam wato ta fuskar bi ne, sannan su ma muminai su ma ta fuskar bi ne. An fahimta? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala kaga a nan yana gaya mana cewa shine alwaliyu. So in an kirawo Allah da alwaliyu, to shine wanda ya haɗa da abin da kalmar ta wilaya ta tattaro. Idan aka faɗe ta a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to shi kuma wilayar ita ce waccan dai ta Allah. An fahimta? Ta zamo martaba kenan. Martaba tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah yakan bawa bawansa martaba. In ya baka martabar a lokacin da take gunka ya baka ita, da kuma lokacin da bai baka ita ba, duk ɗaya ne a gun Allah, ta Allah ce. Bakan da ya bata sa kun yi tarayya da shi cikin mallakar ta ba, ko kuma kai ka karɓe masa ita tana gunka yanzu ba ta gunsa. A'a, ba haka ba ne. An fahimta? Yadda take haka take. Kuma karatun da wahabiya suka kasa gane kenan ake targima da su. Da Allah ya sa sun gano wannan gabar, to da duk sai mu zauna lafiya. An fahimta? To ba ku zo kun zauna da bayin Allah sun gaya muku me suke nufi ba, kawai a tasha sai ku ɗau zance ku je kuma ku yi ta yaɗawa. An fahimta? Sai ku zo ku zauna wai nan da kuke cewa kaza menene menene. Saboda haka lafazin wilaya ko da ba wilaya ba, duk wata martaba, hatta nubuwa ai martaba ce ta Allah ce. Saboda haka da ya ba wa annabawa ita, wannan baya gwada cewar ta bar gun Allah ko kuma yanzu mulkinta ya rabu biyu, ya mallaka, annabawa sun mallaka, ba wannan. Saboda haka shi yasa ya fito ya gaya mana ƙarar a hadisi, ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa adaitu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa zalika mimma indi. A ce farkonku da ƙarshenku, mutanenku da aljanunku su tsaya guri guda, kowa ya roƙe na abin da yake so, in ba wa kowa abin da yake so, ba abin da zai tauye daga abin da yake hannuna.
Allah.
Saboda lokacin da ka roƙe shi ya baka abin nasa ne. Yadda yake kafin ya baka ɗaya yake bayan ya baka. Lillahi al'amru min qabl wa min ba'd. An fahimta? Shi yasa shi ɗan adam yana da zati, yana da martaba. Idan aka ɗau hukuncin martaba aka ba wa zati, to lamari sai ya lalace. Hakan aka ɗau hukuncin zati aka ba martaba, sai lamari ya lalace. Duk a nan aka ɓata. Shi yasa Jawahirul Ma'ani da Shu Ala Razumi zai fara karatunsa sai yayi wata muƙaddima, ya ce wannan muƙaddima in ka gane ta, to duk abin da yake ciki zai zo maka wasai lafiya lau. In baka gane ta kuma, to abin da yake ciki zai daɗa rikita ka ne, daɗa hargitsa ka. An fahimta? A cikin farkon abin da ya shimfiɗa a martaba sai ya ce ka sani sarki haƙƙu yana da zati, yana da martaba. An fahimta? Yana da zati, yana da martaba. Zatin nan nasa tabaraka wa ta'ala, babu alaƙa tsakanin kaunu da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah bai shirya haka ba. Duk halitta gaba ɗaya babu abin da zaka iya sani na mahiyar zati, babu wanda ya sani kuma.
Shin da shugaba kaji sallallahu alaihi wasallam a gana wadda yayi da Allah, wadda aka yi masa buɗin da kafin shi ba a yi wani ba, kuma bayan shi ba za a sake wani ba, kaji yana cewa subhanaka la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. To kowa yayi haƙuri. Idraki da ihada da sanin sirrin zati, wannan sai zati. To ba alaƙa tsakanin zati da halitta, ba wannan, Allah bai shiru haka ba. Sau da haka sai martaba ta Allah. To wannan martaba ta Allah ɗin ita ce uluhiyya. Uluhiyya. To mu halittar Allah, mu martaba ne ta wannan uluhiyyar. Me yasa muka zama martaba ta uluhiyya? Muka zamo kamala ta uluhiyya? Saboda sai aka ce ga sarkin Kano, amma ba kowa a Kano. To wa za yi wa sarautar? Eh? To sai aka ce ga Ubangiji, amma ba bayin da za su yi bautar. To an samu kamala? To kaga ta inda halitta suka zama martabar uluhiyya kenan. Amma ina ji wani da ya zo gunna a Jawahirul Ma'ani ya ce ka ji wai an ce wai su halitta wai ɓangarori ne na Allah. Yanzu akwai wani iskali a ciki, kowa bai gane wannan maganar ba. Sai aka ce ga abun bauta, amma kuma ba masu bautar. Ai kaga ba. To ga sarki amma ba kowa, to shi kansa zai wa sarkin, zai wa sarautar. Saboda haka da Allah ya yi nufin ya bayyanar da kamalarsa sai ya halitta halitta. Dan ya bayyanar da kamalarsa, a san shi, a bauta masa, ya gwada mulkinsa da ƙasaitarsa da isarsa, tabaraka wa ta'ala. Ina ba ta bayyanta. To shine, don haka duk wani abu na Allah to bai taɓa zama na wani ba. Saboda haka mulkar abin bilistihqaqi to na Allah ne. Kai kuma bawa, wannan wani mulkin agunka kai majazi ne. Dan yanzu sai ya karɓe abin yadda zaka gane ba naka ba ne. Shi yasa sai ka jana lillahi mulku samawati wal ard. To da haka nan wilaya, in aka ce wane waliyi ne, to wannan martaba ce ta Allah. To ku kiyayi martabar, ba shi za ku kiyaya ba. An fahimta? Ba shi mujarradin sunansa na Tasu'u ko Ashir ba, ba shi ne ake kiyaya ba. A'a, martabar waccan ta wilayar, saboda dai inna ma waliyukum ɗin nan Allahu, ita ce wannan martabar, ba wata bace. Shi ma ba tasa bace. Kuma in aka taba ita aka taba. To daga nan ka gane ba wai wane da kuka taso tare ka taba ba, ka san shi kuka yi ƙuruciya, ta yi habbal ma kun yi tare, to ba shi ka taɓa ba, martabar da Allah ya naɗa masa. Kamar yadda ka yadda cewar kun yi bal tare, kun yi guje-guje tare, kai kana talaka, shi sai ya zama gwamnan garinku. Kan ya zama gwamnan kana har marinsa kana yi in kuna wasa ko? To yau ka je ka mare shi? An fahimta? To a sha'anin Allah abun ya fi haka, amma sai abu ne wara-wara, amma sai dai kuma in ba a wani zubin kuma in an sa ƙiyayya ma sai mutum ya kasa ganewa me ake cewa. An fahimta? To inna ma waliyukumullahu sai wa rasuluhu. To a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam martaba ce. To kuma shi shine shugaban duk waliyai, alayhi salatu wassalam, shine shugaban duk waliyai. Dan haka Allah ya yi shi ƙarshen annabawa, khatimun nabiyina ne shi. Wato gaba bayansa sai ya sa annabawa, gaba sai ya sa waliyai, bayansa ba wani annabi. Da haka sai ya danka addininsa hannun bayin Allah waliyai, su za su ci gaba da tarbiyyar al'ummarsa. Sai ya zama kuɗubu da'iratul aflak, alayhi salatu wassalam. Saboda haka gaba annabawa, gaba annabawa, nan kuma waliyai, nan waliyai, nan annabawa, kuma duk ko ina shine shugaba. Kuje duk wani annabi na'ibin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda duk wani waliyi shi ma halifan manzo Allah ne. Wa kullu nabiyyin na'ibin wa kullu nabiyyin na'ibun annabiyina huwa al-akhirul maktum wa huwa al-muqaddam. Duk wani annabi na'ibin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, da za a kaddara zuwansa a zamanin kowane annabi, to kowane annabi zai aje annabta sai zama cikin mataimaka wanda za su ba da gaskiya da annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to in aka ce kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, to ai kowane waliyi kuma shi ma yana cikin, tunda annaba aka ce su ma ga yadda za su zama, to kuma ina ga waliyai alaihi salatu wasallam. Saboda haka waliyai suna yi masa niyaba, haka annabawa shi suka yi wa niyaba. To da haka a haƙƙinsa wilaya martaba. Sannan wallazina amanu, suwa mu'minai kuma suwa duka duk wanda ya samu kaso a cikin ita wannan wato lafazi na wilaya, to shi ma martaba ce. An fahimta? To shine inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa hum raki'una. To a nan al-Qurtubi ya ce Abdullahi, sayyidina Jabir bin Abdullahi, Allah ya kara musu yadda, ya ce Abdullahi bin Salamin ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya Rasulullah alaika salatu wassalam, inna qaumana, haƙiƙa mutanenmu min Bani Quraiza wan Nadir, daga Banu Quraiza da kad hajaruna, sun ƙaurace mana, wa aqsamu, sun rantse Allah yujali suna ba za su dinga zama da mu ba, wala nastadi'u mujalasata ashabika, mu kuma gashi muna nisa da cikin Madina, ba za mu samu dama da za mu dinga zama da sahabbanka ba, a libu'udil manazil, saboda gidajenmu da nisa. Saboda haka fa nazalat hadhihi al-ayatu, sai wannan aya ta sauka. Da ta sauka sai suka ce radina billahi wa bi rasulihi wa bil mu'minina awliya. Eh, mun yadda da Allah, mun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yadda da waliyai wato majibinta gare mu. Wallazina ɗin nan da aka ce wallazina amun fi jami'il mu'minina, ya game gabaki ɗayan mu'mini. An tambayi suna Ja'far bin Muhammad Sadiq, Allah ƙara masa yadda, sai na Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Al-Husayn bin Ali ko bin Abi Talib ba, Allah ya ƙara jikan Annabi Muhammad, jikan sai na Bakar kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haife shi sau biyu, sai na Bakar ya haife shi sau biyu, haka dai yana da matsayi sai na Ja'far bin Muhammad Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda. To an tambaye shi ma'anar wannan ayar inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, wai shin Sayyidina Ali ake nufi? Sai ya ce tabbas Sayyidina Ali yana cikin muminai. An fahimta? Kaga yana nufin ayar ta game kenan. An fahimta? Yawwa, ya ce yana cikin, tunda yana cikin muminai ko, to shi ma ayar ta hada da shi ko. Yawwa, Nahas ya ce wa hadha qaulun bayyinun, wannan magana ce wadda take warawara, domin allazina ɗin nan ta zamo ga jama'a. Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce ta sauka akan sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda. A wata riwaya dai ya ce ta sauka akan Sayyidina Ali dan, Allah ya kara masa yadda. Mujahid da Suddi suka ce ai abin da yasa suka faɗi haka saboda faɗin Allah da ya ce allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una. Dan haka suke cewa akan Sayyidina Ali ta sauka. Me ya faru? Wani mai almajiri yayi bara a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama ba wanda ya bashi wani abu. Shi kuma Sayyidina Ali yana sallah yayi ruku'u, a hannun damansa akwai zobe. Saboda haka sai yayi wa almajirin nuni cewar ya cire zoben ya bashi. Eh, ya ba shi ne allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, ai wa yu'tuna sadaqata wa hum raki'una halata kaunihim raki'ina. Wato su ke ba da sadaka. Nan kaga zakka ta zo da ma'anar sadaka kenan, alhalin suna ruku'u. Kaga a yadda zahirin aya ta nuna, an fahimta. Imamu Dabari ya ce to kasan su kuma da an samu a hadisi ko an samu abu, to sai a samu kayan aiki. Yawwa, to kuma me za a kalla a wannan? Sai caye wannan yana nuna al'amalul qalilu la yubdilu salah.
Na'am.
Aiki ɗan kaɗan baya ɓata sallah, tunda sai na ala har ya miƙa hannunsa an cire zobe yana ruku'u, to wannan bai ɓata sallah ba. An fahimta? Yawwa, kamar yadda a Malikiya ma haka yake ko? Yawwa, Menene dan aiki dan wala bi tarkil amalin menene ba fi salati, dan barin dan yin aiki dan kaɗan a sallah baya ɓata sallah. An fahimta? Kuma again bayan wannan sun riƙa daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin sayyidatuna Umama, yar sayyidatuna Zainab, yar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato wadda mijinta sayyidina Al-As ibn Rabi'i ko A yatta sayyida Umama ta zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah yana ɗaukanta ana sallah, in zai ruku'u ya aje ta, in ya ɗago daga ruku'u ya sake ɗaukanta, in zai tafi sujada ya ajiye ta, a haka aka yi sallah.
Na'am. Na'am. Allah.
Sai da tuna Umamatu, Allah ya ƙara musu yadda ya ba mu albarkarsu.
Amin.
To kaga wannan duka da irin waɗannan hadisai suka kafa hujja ta cewar aiki ɗan kaɗan a cikin sallah baya ɓata sallah. Domin yin sadaka da zobe kamar yadda ya faɗa a cikin ruku'u aiki ne da ya zo da shi yana cikin sallah, kuma sallarsa bata ɓaci ba.
Na'am.
Wa yu'tuna zakata wa hum raki'una, wannan yana nuni a bisa cewa sadakan neman lada tusan ma zaka, sadaqatu tadawu ba ana ce mata zakka, domin Sayyidina Ali sadaka yayi da zobansa a cikin ruku'u, saboda haka Allah ya amfani da kalmar zakka.
Na'am.
Nazirin faɗin wannan, wato kinin wannan faɗin Allah ta'ala, wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifuna. Yawwa, kaga nan ma ce min zakatin. Yawwa, da haka duk ya ƙunshi alfardu wan naflu. Ita kalmar azzaka tana ɗaukan zakkar wadda ake fitarwa ta farilla, tana ɗaukan kuma sadaka ta nafila. Saboda haka suna ne ya zamo suna shamili kenan. An fahimta? Kamar sunan sallah ko shi ma yakan ɗauki addu'a, yakan ɗauki kuma sallar. Eh, to shine nan. Na'am.
An jaɗe mu amma ya
Wa man yatawalla Allah ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, wanda duk wato ya jibinci Allah, ya riƙe Allah majibinci, ya dogara da shi, wa rasulahu, ya bi umarnin manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wal mu'minina, ya riƙi mu'minai ababan taimako wanda zai haɗu ya taimaka musu su taimaka masa, to fa inna hizballahi humul galibuna. Wannan yana cikin jama'ar Allah. Su kuma jama'ar Allah su ne wanda za su yi rinjaye wa maƙiyansu. An fahimta? Wa man yatawallallaha zai ɗauki wa man fawwada amrahu ila Allah, wanda duk ya shega lamarinsa zuwa ga Allah, to wa rasulahu kuma shi kuma wamtasala amra rasulihi, ya bi umarnin manzansa sallallahu alaihi wasallam. To wallazina amanu kuma wa walal muslimina, ma'ana ya riƙi musulmi, ya musu tatacciyar soyayya da tatacciyar ƙauna, ya taimake su suna buƙatar taimako, ya ƙarfafe su, to wannan yana cikin hizbullahi. An fahimta? Yawwa, wasu kuma suka ce wanda duk ya jibinci tsayawa da bin Allah shine wa man yatawallalla, sannan wa rasulahu ay wa nusrata rasulihi, wal mu'minina, da mu'minai, taimakon manzansa da mu'minai, to hizbullahi ɗin nan humul galibuna. Hasan al-Basri ya ce hizbullahi su ne jundullahi, ma'ana rundunar Allah, ko kuma ansarullahi, wato mataimaka addinin Allah, duka yana ɗaukan hizbu. Ga can mawaki yana cewa wa kaifa adwa wa bilalul hizbi, ta ƙaƙa zan yi rauni in zamo rarrauna alhalin Bilalu yana mataimakina. An fahimta? Saboda haka hizbi kaga mataimaki, nasiri kenan ana. Eh, saboda haka ba tabbas kuwa rundunar Allah sun yi rinjaye, domin sun rinjayi Yahudawan nan da ake ta magana su da ribata, wasu an ribace su, misali a Ƙuraizata aka ribace matansu da ƙananan yara a Ƙuraiza ko, sannan wasu kuma aka kashe su, su dai Ƙuraiza ɗin, wanda duk ya kai haddin girma a cikinsu aka kashe shi. Wal ijla, wasu kuma aka kore su kamar Banu Nadiri kenan ko, wa darbil jizya, wasu kuma aka sa musu jizya, aka ce sai sun ba da jizya sannan su zauna a ƙasar musulmi. An fahimta? Sau da aka hizbu, kalmar hizb yakan ɗauki wasu simfi na wasu mutane.
Kamar yadda asalin kalmar yana daga na'iba ne, anna'ibatu ko, shi yasa zaka ji an ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza hazabahu amru badara ila salati. Kaga ita ce hazaba dai, hazabahu da ai nabahu kenan. An fahimta? Saboda haka kuma a wani guri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ita alhizb din takan ɗauki huridi, shi yasa sai ka ji ana ahzabun wa auradu ko. Takan, in aka ce hizbu, takan ɗauki wani abu da kake yi kullun na ibada baka fashi. Wato ahabbul a'mal kenan, aikin da Allah ya fi so wanda za a dinga yi kullum ba fashi. Da haka a hadisi kalmar ta zo, fa man fatahu hizbuhu min al-layli, ko wanda duk wurdinsa da yake da daddare ya kubuce masa, to ya rama shi tsakanin asuba da azhar. An fahimta? Duk abin da kake yi na dare, wai dan kama kara ba kai kakka bashi ya tafi haka. Eh, kakka bashi ba da safe ka tashi karama duk abin da kake yi, za a gutsuro maka daren daidai lokacin a baka falalar. An fahimta? Eh, har shi kaga in shedan yaga kana rama amma ya daina wahalar da shi kansa, yana sa ka kai bacci yayi baka to ai aikin banza ke ne yake. To abin da yasa ya danne ka kai baccin, saboda kakka samu falalar wakatin lokacin. To da ka zo za ka rama da safe, an yanko lokacin an da maka da shi kai iyakai da duk ire-irenka da wannan matsalar ta same su. Saboda haka wannan sulusun lailil akhirin da kake tashi wannan ƙarfe 8 na safen, to sulusun lailil akhiri ne ya kai, amma da baka samu daren ba. To in ka saba wa kanka da rama abin da kake yi na dare ko ya kubuce maka, to zaka daina makara. Zai daina wahalar da kansa, zai ga kyar kake tashi ka yi abubuwan duk da za ka yi. Amma in kana yi dama yau ka yi, gobe ba ka yi, yau ka yi, to yayi ta danne ka, ba za ka samu damar yin ibada ba. Duk abin da kake yi na dare ya kubuce maka, to rama shi da safen nan kafin dai azahar ka yi ƙoƙari ka rama duk abin da kake. Za a baka ladan kamar ka yi shi a lokacin da ka yi da daddare din. An fahimta? Eh, saboda falala ta al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An da ya allazina amanu.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu allazina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min allazina utul kitaba min qablikum. Sai kuma aka ce wal kuffara, ba a ce wal kuffari ba. Qur'ani kenan. Eh, min allazina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minina. To Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la tattakhizul ladzina ittakazu dinakum huzuwan wa la'iban, kada ku riƙi maƙiyanku wanda suke yin izgili wa addininku, wato suke yin wasa da addininku. To min allazina, wannan jumla ce mu'tarida, min allazina utiya min qablikum wa kuffara awliya, ga shi can fa'ilin can ko ɗaya ba me kakku riƙe su me a auliya. Kaga tattakizu ya zamo fi'ili da ya ta'adda zuwa maf'ulai guda biyu. Maf'uli na farko shine allazina ko, ga kuma auliya a can. Yawwa, la tattakizu allazina takazu dinakum huzwan wa la'iban min allazina utul kitaba wal kufara auliya, kakku riƙe su auliya, wato majibinta wanda za ku dinga musu tatacciyar soyayya, ku dinga musu tatacciyar ƙauna, har kuna taimakon su, kuna ba su gudunmawoyi wanda za su ku haɗa kai da su a cutar da musulmi. Wannan duk ya ɗauki ma'anar ittikazuhum auliya. Yawwa, ya ɗauki wannan ma'ana. La tattakizu allazina takazu dinakum huzuwan wa la'iban min allazina utul kitaba, daga wanda aka bawa littafi, wal kuffara, da kuma wato kafirai, kakku riƙe su auliya'a, wato kuna musu soyayya, kuna ƙaunar su a halin maƙiyanku ne. An fahimta? Yawwa, saboda haka wanda duk ya riƙi addininku abin izgili, ai la yasihhu lakum an tusadiqu, ai bai inganta gare ku, bai kyautu gare ku ku kulla abota da shi ba, aw tuwalu, ko ku jibince shi, bal yajibu an tubgidu wa tu'adu, bari dai wajibi ku kishi, ku yi gaba da shi. Wattaqullaha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah In kuntum mu'mina, in dai kun kasance mu'minai da gaske, to ku ji tsoron Allah, ku bar jibintar kafirai, ku bar jibintar fajirai. A sai na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce an samu wasu mutane daga Yahudawa da mushrikai suka dinga yi wa musulmi dariya lokacin da suke sujada. To shine Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar zuwa ƙarshen ayoyin. An fahimta? To faskokin ƙira'a kamar yadda na faɗa, min alladhina utul kitab min qablikum wal kuffara, shi Abu Amr da Kisa'i sun karanta da kuffari, a malaman luga ne. An fahimta? Yawa, min alladhina utul kitaba min qablikum, ko ai su allazina utul kitaba kaga ai a nan a halin jarra suke. Ko? To kuma ga adafin kuffara an yi a kansu, kaga sai a ce wal kuffari min allazina utul kitaba min qablikum wal kuffari awliya. Da haka shi Abu Amr da Kisa'i suka karanta da khafda, ma'ana wa minal kuffari, yawwa auliya kenan. Da haka amma Kisa'i, wato Imam al-Qurtubi ya ce nasba din awdahu wa abyan, shi yafi bayyana, shi yafi fitowa ƙarara kai, kamar yadda Nuhas ya faɗa. Nuhas wani ƙaula aka ce ai ma'adufi ne absa mafi kusan amilai ƙwaya biyu daga gare shi. Menene amili? Amili dai guda biyu ne, da la tattakizu da kuma minal ladina utul kitaba. To wanne ne yafi kusa da kuffar din? Kaga minal ladina utul kitaba. To dan haka sai ya zamo wato minal ladina utul kitaba sai ya zama kaga kisra din kenan, wa huwa qawli minal ladina utul kitaba. To Allah tabaraka wa ta'ala ya hana su su riki Yahudawa, su riki mushrikai majibinta. Allah ya sanar da su cewar waɗannan jama'un guda biyu, da Yahudawa da su mushrikai, sun riƙi addinin muminai wargi, sun riƙi addinin muminai abin wasa, abin yi wa izgili. To wanda kuma yayi nasba kamar yadda Malam Mu'azu ya ja wal kuffara, to shi kuma yayi adafi ne kan allazina din ta farko, la tattakizul ladina, ko kaga nan a halin nasaba take ai a nan gurin, to akan ta yi adafi. An fahimta? To a nan tafsirin ya canja, sai ya zamo la tattakizu haula'i wa haula'i auliya, kakku riki waɗannan da waɗannan auliya. To in aka faɗa haka, to masu yin wasa da wargi to ya zamo Yahudawa ne banda mushrikai. In aka ɗau fassarar wal kuffara ɗin, yawwa nan kawai an hana ka a jibinci Yahudawa da mushrikai, ka a ɗauke su wanda za a dinga yi musu tatacciyar soyayya da ƙauna har ka haɗa kai da su ka cutar da musulmi. To su kuma masu yin wasa da addini, masu yin wargi wa addini, to a nan in aka yi wannan basara to Yahudawa ne kaɗai banda mushrikan. An fahimta? Amma kuma wanda aka hana a riƙe su ababen so, ababen ƙauna, to su ne Yahudawan da mushrikai. Makkiyaci ba dan dai an samu ijma'i na malaman ƙira'a akan nasban nan ba, ya ce laktartul khabda, lalle da na zaɓa a cewa mil kuffari ɗin liquwwatihi bil irabi, dan ƙarfin da yake da shi wajen li'irabi, wal wafil ma'ana, da ƙarfin da yake da shi wajen ma'ana, wa tafsiri, da ƙarfin da yake da shi wajen tafsiri, wal qurbi min al ma'dubi alai, kuma gashi kusa da kusa da abin da aka yi hadafi a kansa. An fahimta? Yawwa, to a nan wani abu da aka yi, mun ga Qur'ani ya bambanta Yahudu da mushrikuna, to amma fa duk kafirai ne. Kawai Qur'ani dai yakan kirayi Yahudawa da sunansu, ya kirayi Nasara da sunansu, ya bambanta su da mushrikai, saboda su wato suna da'awar cewar addininsu samawi ne. Yawwa, addininsu na sama ne, suna da annabi, suna da littafi na Attaura, kamar yadda Nasara suke da'awa suna da annabi, Annabi Isa, kuma suna da littafi da suke bi, Injila da shauransu. To da haka Ƙur'ani yake bambanta tsakaninsu tare da cewa dukkaninsu kafirai ne, wanda duk bai yi imani da annabtar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a kowane addini yake, to kafiri ne, ɓatacce ne. In dai shugaba sallallahu alaihi wasallam zai ce ko Annabi Musa alaihi salam zai bayyana a zamani na yayi wani addini ba wanda nake yi ba, ya ce to da a ɓata yake.
Kaga kwa lamari ya girma ai. Yawwa, to saboda haka la tattakizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd. A wani guri can Allah ya ce la tattakizu bidanatan min dunikum ko. Yawwa, to ayar ta ƙunshi me? Ta ƙunshi hana ƙarfafa da taimakon mushrikai da makamancin wannan. An yi riwaya cewa Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya nufin zai fita Uhudu, an samu wasu mutane daga Yahudawa da suka zo suka ce za mu tafi tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna la nasta'inu ala amrina bil mushrikin, ba ma neman daukin ku, lamarin mu na addini da ɗaukaka addinin Allah ba ma buƙatar mushrikai. An fahimta? Yawwa, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓe su ba. Yawwa, saboda haka wannan shine abin da yake ingantacce a mazhabin Imam Shafi'i. Shi Abu Hanifa yana ganin ya halatta a nemi taimakon su akan wato taimakon su mushrikai din, musulmi za su iya neman taimakon su a shashin yanayyuka. Amma Al-Qurtubi ya ce wa kitabullahi yadullu ala khilafi ma qalu, littafin Allah yana nuna sabanin abin da suka faɗa na cewa ya halatta a nemi taimako da su, ma ja'a min sunnati fi zalika, da abin da ya zo a cikin sunna daga hakan. To shine.
Wa idza nadaytum ila as-salati ittakhadhuha huzuwan wa la'iba.
Na'am.
Dhalika bi annahum qaumun la yaqilun.
To wannan ayar tana da mas'aloli guda 12 dan mas'alar kiran sallah ce.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Shi kuma ba abin da yake da arha a ƙasar mu ta Hausa irin kiran sallan nan. Kowa tashi yake ya kwaɗo shi yadda ya ga dama mala.
Na'am.
An fahimta? Kiran sallah ko babban lamari ne.
Na'am.
Ya kamata a yi shi a ilmance. Yawwa, kada a yi shi kawai kamar ra'aitan nasa. An fahimta? Kamar yadda ka ga ko kuma kamar wani sha'ani ne na wata kasida kawai yadda ka rera ta kana da murya kawai shikenan ka zubo ta. A'a, ba haka ba ne. An fahimta? A cikin Izziya an koya shi dalla dalla, an faɗa abin da ba a yi a kiran sallah da abin da ake yi da an koya. Inda kowa da ka kawai zai yi kiran sallan, ai da sai da ba a yi jawabi a kansa ba. Nan gashi na kamar yadda na faɗa, ayar akan kiran sallah take magana, sai da Al-Qurtubi ya kulla mas'ala manya guda 12, kuma ba kowane abu ya taba ma akan sha'anin kiran sallah, wasu gaɓoɓin ya taba muhimmai ya bar wasu. Na ba ta an fahimta. Allah ta'ala ya ce wa idza nadaytum ila salati takazuwa huzuwan wa la'iba. Idan kuka yi kiran sallah, idan kuka yi kiran sallah ya ku mu'minai, to sai su dinga yi muku izgili, sai su riƙi wannan kiran sallah da kuke yi abin yi wa izgili, abin yi wa wasa. Saboda haka ya faɗa a cikin Albahar ya ce Yahudawa su ne wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka ji kiran sallah. Saboda haka suka ce ka faru wani abu, kamar yadda Al-Qurtubi zai kawo wannan din za mu karanta shi. Zalika bi annahum qaumun la yaqiluna, wato abin da yasa suke wannan izgilin, suke wannan wasan, da sababin cewa su mutane ne fajirai, ba sa hankaltar hikimar sallah, ba sa riskar mutuƙarta wajen tsarkake zuciya. Saboda haka kore hankali da Allah ya yi gabarinsu da kasancewarsu hankalin bai musu amfani ba a cikin lamarin addini. Ko da yake suna da hankalin da suke amfani da shi wajen gano maslahohi na duniya, to amma dai bai musu amfani wajen gano wato lamari na addini ba. To mas'ala ta farko a cikin ita wannan ayar shine wannan bayanin da shi As-Sawi, wanda shi ma a cikin tafsirin Al-Qurtubi din ya ciro, cewar idan mai kiran sallah ya kiran sallah, musulmi suka tsaya don yin sallah, Yahudawa sai su zo suna cewa suna dariya, suna yin izgili, suna cewa an farar da wani abu wanda al'ummatan da suke a baya ba a taɓa samun haka ba. Yawwa, ta ina kuka samo wannan wato kuka kaman kukan, wato murya kaman muryar jaki haka suka subanta. Wai ma'ana dai gashi ana ɗaga murya, amma ɗaga murya ba fa'ida a gunsu, kamar yadda kukan jaki ai ba wata fa'ida ba da to haka suka sifanta. Fama aqbahu min sautin wa ma asmajahu min amrin, haka suka dinga faɗan miyagun maganganu dangane da kiran sallah. Su dinga dariya ba ana tafawa in ana kiran sallah, wai nan ta hanyar izgili, yawwa, don kuma kore mutane ga barin sallah din da mai kira zuwa gare ta. Saboda haka suna ganin wai kamar wasa ne wannan. To da wannan ayar wa izana daitu, Da waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan, duka suka sauka akan wannan qadiyar kan kiran sallah. So da haka annida shine addu'a, daga murya kenan. An fahimta? A malamai suka ce a Makka kafin hijira ba a kiran sallah. Abinda ake cewa as-salatu jami'atun, as-salatu jami'atun, as-salatu jami'atun a Makka in za a yi lokacin abin da ake faɗa kenan. Yawwa, kamar shine alama wadda za a gane cewa a taho a yi sallah. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira aka juya alƙibla zuwa Ka'aba, to sai aka yi umarni da yin kiran sallah. Sai ya zama ita as-salatu jami'atun in ka jita to wani lamari ne ya bijira, wani abu ne na musamman, ba sallar farilla ake kira zuwa gare shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance lamarin kiran sallah lallai yana ta tattaunawa akan wato yanayin da za a dinga saboda mutane sun fara yin yawa. Sun fara yin yawa. To yawan da aka fara yi ana ta tunanin to me ya kamata a yi amfani da shi wajen sanar da su cewa lokacin sallah yayi. An fahimta? To sai aka nuna wa kamar can akwai masu ɗan ɗaukar hankalinmu a can. Saboda haka sai aka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai Abdullahi bin Zaidin kai, sai aka nuna masa kiran sallah, sai aka nuna Sayyidina Umar dan Khattab, sai aka nuna Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yadda. Waɗannan duk a mafarki sai aka nuna musu kiran sallah a cikin mafarki. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma a daren Isra'i a sama ya ji kiran sallah tun a wannan lokacin, tun kafin su gani a mafarki ya ji kiran sallah a daren Isra'i. Shi kuma mafarkin da Abdullahi bin Zaid al-Khazraji al-Ansari da Sayyidina Umar suka yi, to wannan ya shahara a cikin littattafan hadisi. Abdullahi bin Zaidin a daren ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Sayyidina Umar sai ya ce bari da asuba, in asuba ta yi na fito sallah sai in gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Abdullahi bin Zaidin ya riga shi a daren da ya mafarkin ya zo ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da ya zo sai yake faɗa cewa wallahi abin da ka gani ni ma na gani, na gani ni ma na bari ne da asuba in zo in faɗa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a koya wa Bilalu kiran sallah. Bilalu ya ƙara a kiran sallah asuba as-salatu khairun minan nawm. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita. As-salatu khairun minan nawm ba ta cikin abin da aka gwada wa shi wato Abdullahi bin Zaid al-Khazraji al-Ansari a cikin mafarkinsa, kamar yadda Ibn Sa'adin mai Tabaqatul Kubra kenan ko, kamar yadda ya ambata daga Sayyidina Abdullahi dan Umar. Imamu Daraqutni Ali Ibn Umar ya faɗa cewar Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda ya ga kiran sallah, kuma shi ma ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Bilal da yin kiran sallah tun gabanin shi Abdullahi bin Zaidin al-Khazraji ya ba labari. A riwayar shi Daraqutni Sayyidina Abubakar ma ya riga Abdullahi bin Zaidin gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka wannan kenan. To shin kiran sallah wajibi ne? Iqama ma wajibi ne a cikin sallah, ko ana iya yin sallah ta farilla ba kiran sallah ba iqama, ko dole sai da su? To Imam Malik da almajiran Imam Malik, kiran sallah yana wajaba a gurinsu wato a masallatai na jama'a inda mutane suke taruwa. Masallacin da mutane suke taruwa to kada a yi sallah ba kiran sallah. An fahimta? Kada a yi sallah ba kiran sallah, a samu wani ya yi kiran sallah. Imam Malik ya nassanta haka a cikin Muwaɗɗa. An fahimta? Duk da wanda suka zo daga baya na daga almajiran Imam Malik suna kan cewa sunnatun ce mu'akkadatun wajibatun alal kifayati fil misri. An fahimta? Yawwa, sunna ce mai ƙarfi, wajiba ce wadda take afsa kifaya a gari. In gari duka aka haɗu ba a kiran sallah ba an waɗa matsala, an yi saƙo.
Idan kuma aka samu waɗanda suka yi, to sun ɗauke wanda ba su yi ba. An fahimta? Amma su shi Imam Malik da farko-farko na almajiransa suna ganin cewa duk masallacin da za a yi jam'i, to ba za a yi sallah ba kiran sallah ba. An fahimta? Haka sannan kuma ita ma iƙama, suka ce a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewar akwai wasu da ya gaya musu cewa idza kuntuma fi safarin fa adhinna wa aqima wa li ummakuma akbar kuma ko in kuna halin tafiya za ku yi sallah ku biyu, to ku yi kiran sallah sannan ku yi iqama, wanda ya fi ku shekaru ya shiga ya muku limanci. An fahimta? Mafi babban ku kenan. Idan ya zama shine ya fi sanin hukuncin sallah da yadda za a gyara sallah in ta ɓaci, to sai ya zama shi zai limance ku. To kaga faɗin idza safartum, har a halin tafiya ma an ce ku biyu ma ku tsaya ku kiran sallah. An fahimta? To ina ga kuma da haka su 'yan zahiriya kawai kiran sallah wajibi ne, dole dole sai an yi shi. Imam Malik da Imam Shafi'i da almajiransu duka sun yi ittifaki kan cewar kiran sallah biyu ne, iqama kuma ɗai ɗai. Sai dai Imam Shafi'i yana ganin tarbi'i a kabbarar farko, wato ai so huɗu kenan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. An fahimta? Wannan kuma dama an kiyayo shi a ruwayoyi na amintattu a cikin hadisin Abi Mahzura da kuma hadisin Abdullahi bin Zaidin duka. Saboda haka kuma ziyada ce ta siƙa wadda yake wajibi a karɓe ta. Da haka hadisai sun tabbatar da cewar akwai riwayar yin kabbara su huɗu: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Imamu Shafi'i yana ganin tun daga lokacin Abu Mahzura, ladanin farko a Maka, har zuwa lokacinsa shi Imamu Shafi'i din, kiran sallan haka ake yi, kabbara huɗu ake. An fahimta? A kiran sallah. A almajiransa suka ce a lokacin, suka ce har yanzu ma abinda ake yi kenan a Makka. Shi ma abinda Imam Maliku ya tafi zuwa gare shi, shi ma abu ne sabon mai yin kabbara biyu din, shi ma akwai shi cikin hadisai ingantattu a kiran sallan Abu Mahzura da kiran sallan Abdullahi bin Zaidin, kuma a Madina su ma haka suke yin aiki da shi. An fahimta? Tun daga wancan lokacin na mai kiran sallan na wancan lokacin, wato bayan Bilalu an samu Sa'adul Qurazi kenan, har zuwa zamanin Imamu Malik haka ake. Sannan da Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun haɗa kan tarji'i a sha'anin kiran sallah, shine komawar mai kiran sallah ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha yayi so biyu ɗin nan. An fahimta? Shine tarji'i yin da ake in kai kabbara, kai kabbara, sai kuma ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammad a ƙasa ko, sai kuma ka koma ka faɗa da ƙarfi. An fahimta? To da Imam Malik da Imam Shafi'i sun gama akan wannan, babu sa to sun gama akan wannan. Sannan babu saɓani tsakanin Imam Malik da Imam Shafi'i a iqama sai wajen qad qamati salatu. Imam Malik yana faɗa so ɗaya, Imam Shafi'i yana ganin so biyu, amma mafi yawan malamai suna kan so biyu dan ita ce tafi zuwa a ruwayar hadisai ingantattu kamar yadda yake cikin Bukhari ko zaka ji ana illa qad qamati sala, ita ana faɗar ta so biyu, qad qamati salatu, qad qamati salatu. An fahimta? Eh, saboda haka to mas'alolin guda 12 ne, muna ta huɗu kuma lokaci yayi, sai dai mu tashi kansu gobe in Allah ya kai mu. Allah da alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi nabiyil karim. Sallah ta daren yau raka'a huɗu, sallama biyu. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, inna anzalnahu fi lailatul qadari bakwai. In an yi sallama kuma sai a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 70, wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama 100, sannan ya karanta ya gafuru 100. Sallah a raka'a huɗu, sallama biyu, kowace raka'a Fatiha ɗaya, Inna anzalnahu bakwai. Idan an idar za a karanta la haula 70, salatin annabi 100, ya gafuru 100. Sallah raka'a huɗu, sallama biyu, kowace raka'a fatiha ɗaya, inna anzalnahu bakwai. Idan an idar za a karanta la haula 70, za a yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama 100, za a yi ya gafuru 100. Allah ya datar da mu. Salati 10 ga